Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zamani kashi na 10 na marubuciya Rahma Kabir, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Nan ya kwashe komai ya faɗa inna cikin ɓacin rai ta ce, ai ga irin ta nan, ko me yarinya ta zo ta ce amsa kake ka zauna a kai. Ni da kaji ta wallahi da ko karatun nan ba za ta yi shi ba, mu yi mata aure. Amma ka dage karatu za ta yi, gashi tun ba a je ko ina ba tana so ta watsa maka ƙasa a ido. Dan Allah ki bar duk wannan maganar, ki fatan Allah ya sa za ta damana a cikin mutuncinta. Kin ga tana dawowa sai na san abin yi, dan gaskiya ta karya mun gwiwar. Da ina ganin karatun nan za ta daina shi. Da dai ya fi inna ta faɗa rai a ɓace ta da tsakar gida ta bar shi kwance cikin zulumi. Hiba bacci take sharba saboda maganin yayi aiki sosai a jikinta. Ya dukko ta farka har suka tsaya suka siya abinci suka ci gaba da tafiya. Direba ne ya sallah amma ita bata ba saboda dokar zuwa wajen bokan kenan. Dole mutum ya ajiye sallah har sai ya bar ƙasar ya koma gida. Sai yamma suka isa da yake ta Katsina suka bi. Sun isa Maradi. Daga nan suka wuce gidan Malam Goma. Babban gida ne wanda yake da sashi-sashi da yawa. Bayan direba ya fakin, Hajiya ta sashi ya taya ta shiga da Hibba cikin gidan tare da shigar da ita wani madaidaicin ɗaki bisa tabarma kaba suka kwantar da ita. Ya duka ce ta zauna tana share gumi da gefen mayafinta don ta yi masifar gajiya. Duk da haka so take jibi su koma Kaduna don akwai uzurin da ke gabanta. Shi yasa ta buƙaci ganin malam a wannan lokacin saboda ya san da zuwan su ta sanar mashi. Duk da sun tadda akwai dogon layi amma hakan ba matsala bace saboda ta kama layi tun jiya. Sannan ma ita ta hannun daman malam ce saboda tana kawo mishi customers da yawa kuma yana samun alkhairi sosai. Ba jimawa Malam Goma ya shigo ɗakin ya samu waje ya zauna bisa wani madaidaicin kafet wanda aka shimfiɗe ganye a kai. Ya dubi Hibba ya ɗauko wani ganye ya sanya a cikin ƙwaryar da ke gabansa. Ya ɗebo ruwa da ke ciki ya watsa mata. Sai ta tashi firgigi tana zare ido da ban ɗakin da kallo. Ta sauke idonta kan malam sai ta kalli Adoko. Za ta yi magana Adoko ta hana ta tare da nuna mata mazaunin da malam yake. Hibba ce ta waiga da sauri ta kalle shi, tsoho ne da zai kai kimanin shekaru 60 a duniya. Ya tara farin kasumba sannan ya yi rawani a kansa, fari ne tas da shi wanda yake nuni da cikakken bafulatani. Ya kalli Hibba da idonsa wanda suke manya tare da zaro su waje. Cikin kakkausar murya ya ce, mu Hibbatu sunanki, mahaifinki Alhassan sai kuma mamanki Aisha, ƙaninki kuma Aliyu. Kin zo nan saboda a rufe miki bakin mamanki saboda takura ki da take yi. To ki sani zan yi miki aiki fiye da wanda kike buƙata. Zan rufe miki bakin wanda duk zai shigo gonarki. Hatta mahaifinki zan rufe mishi baki. Zaki gagar kowa sai dai makiyi ya ganki ya ƙyale. Sannan akwai wani gida da kika taba zuwa kika ga hoton wani hamshakin mai kuɗi, Alhaji Bukar Zanna. Matarsa Jamila da yaran su uku, to zan hada ki da wannan alhajin. Shine zai zame miki gatanki da zai tsaya miki akan duk abin da kike so na arziki. To zaki samu a gunshi. Da zarar kin yi da huɗu da wanda kike san kin mallaki zuciyar shi, kowaye zaki samu kuma zaki shahara sosai kamar yadda kike so a dama da ke a cikin wannan zamanin. Dan haka zaki shiga ruwan magani har sai kin kwana a cikin sa. Zan dafa ki sosai ta yadda babu wanda ya sai ya taka ki, sai dai ke ki taka wanda kike so. Yana kaiwa nan a maganar sa ya shiru. Hibba ce ta shiga kakkarwa na tsoro da fargaba ya shige ta, ba ta taɓa zaton lamarin zai kai haka ba. Da na sani ne ya tsirga mata a zuciyarta. Tana son magana amma ta kasa, haka ta zuba ido. Ya ɗauko wani farin abu a wani fefe ya ɗiba ya watsa mata. Nan take ta suma. Ya kira wata mace ta hanyar hura wani abu kamar usur, sai ga ta shigo ya nuna mata Hibba. Ki tafi da ita, ki tuɓe ta, ki sanya ta a cikin ruwan magani. Idan ta farka a kula da bata abinci da ruwa har sai ta kwana a ciki. Jinjina ta mishi ta ɗauki Hibba ta saba a kafaɗarta. Matar katuwa ce ga tsawo sun bata jin nauyin jikinta. Haka ta wuce da ita wani sashi da yake fili sai babban wani guri mai ɗauke da ruwa green. An yi gurbi kamar wani swimming pool amma ba zurfi, ga wasu mata nan duk zaune a ciki, wasu kuma an jingine bayansu da bangon wajen a cikin ruwa. Haka ta tuɓe kayan Hibba, fan kaɗai ta bar mata ta sanya ta a cikin ruwan tare da jingina bayanta a bango. Hibba zabura ta buɗe ido jin wani irin tururi da yake shiga jikinta, sai dai ta kasa kwakwaran motsi balle ta ce za ta fita daga ciki.
Haka ta riga kallon matan da ke ciki, kowanne jungun jungun, ba mai yin magana. So take ta hira da zuciyarta amma ta kasa komai. Komai ya ɗauke mata, sai dai kawai wani sabon yanayi da take ji yana tsarga ilahirin jikinta. A haka dare ya ci musu wajen da haske, kowanne yana kallon sararin samaniya. Sai can wajen ƙarfe 10 matar nan ta zo tare da wasu mata ɗauke da abinci a cikin ƙwarya. Haka suka dinga ba su abinci a baki tare da ruwan saman maganin. Suna gamawa suka tafi. Haka dai suka kwana a nan wajen. Hibba dai ta kasa ko darinsa saɓanin sauran matan da ta ga har gyangyaɗi suke yi. Gari na wayewa wajen ƙarfe 6 wani irin guguwa ya mamaye saman inda su Hibba suke. Ya riƙa hajijiya har ya ɓace ɓat. Sai dai duk suka ji hankalinsu ya dawo jikinsu. Nan take Hibba ta ji wani ƙarfi a jikinta, zuciyarta ta dake ta bushe, babu alamar shakka ko fargaba inda ta tsinci kanta a ciki. Sai duk suka miƙe, sai ga wannan matar ta shigo da wasu mata, suka mika kowace kayanta, suka fito daga ruwan suka saka, suka bi bayan duk wacce ta ba su kayan suka bi. Hibba ita ce farkon wacce aka kai wajen malam, ta zauna tare da gaishe shi, sannan ta ɗora da cewa malam ina godiya, yanzu kenan ban da sauran matsala da iyayena. Baki da shi, domin da zarar kin ido huɗu da su za su ɗauki ragamar zuciyarsu, sai abin da kike so za su yi miki. Ke ba ma su kaɗai ba, ga kowa in har kina son mallakar zuciyarsu to kin samu. Sannan wannan Alhaji Bukar ɗin zaki amshi lambar wayarsa ta hanyar Hajiya Sa'a. Sai ki tura mishi hoton ki ta wajen hira da kuke yi a waya WhatsApp. In baki iya ba ki koya, da zarar ya ganki ba zai taɓa samun sukuni ba, sai ya zo har inda kike. Sannan ki shirya ki je har gidansa ki ido huɗu da matarsa, to kin gama da shafinta. Domin ita ma ba ƙaramar hatsabibiya ba ce, sai dai a yanzu kin fita saboda dahuwar maganin da ke tare da ke ya danne nata. Za ki gagare ta ki juya mijinta tana kallon ki, sai dai ta yawo wajen malamai amma ba nasara saboda kin zame mata kadangaren bakin tulu. Ba za ki rabu da shi ba har sai wani bakon al'amari ya zo miki wanda ni kaina ban da masaniya a cikinsa. Amma za ki riski babban hatsari wanda ina ganin hakan zai kawo miki tangarɗa a rayuwa. Sai dai in kin ci gaba da zuwa wajen mu to zan yi ƙoƙarin shawo kan matsalar ta yanda komai zai daidaita yanda kike so. Zan riƙa zuwa domin na ga waje, sannan bana so kowa san halin da nake ciki, ni kaɗai nake da sirri na. A rufe mun bakin yado ko don kar ta ba wa Hajara labari na. Wata irin dariya yayi, kina fita kika yo kina fita idan kika yi ido huɗu da ita to kin riga kin mallake zuciyarta, zarar kin kafa mata sharuɗan ki to kamar kin yi rubutu ne akan dutse. Aikin da na yi miki ko ita ban yi mata irin shi ba, aiki ne wanda nake yi wa 'yan mata irin ki, domin kuwa duk yarinyar da ke ga ta gagari kowa take yin duk abin da take so kuma iyayenta suna gani, to kar ki raba ɗayan biyu. Ko ta zo waje na ne mata aiki ko kuma ta je wajen wani malamin ya rufe mata bakin kowa. Matan wannan zamanin da wannan matakin suke takama, da yawan su ba su tsaya haka ba, shi yasa suke taka wani irin mataki na ɗaukaka ba tare da jinkiri ba. Don haka wannan damar taki ce zaki yanda kike so da maza, duk yanda kika ɗauki zubin rayuwar da kike so zaki yi. Sai dai duk lokacin da zaki zo dole ne ki ajiye sallah sai kin koma gida kafin zaki yi ta. Godiya nake, nawa ne kuɗin aikinka? Hiba ta ce cike da murmushi a fuskarta ba tare da damuwa komai ba, dan yanzu zuciyarta ta bushe. Malam ne ya dariya tare da cewa kuɗin aikinmu yana wajen Alhaji Bukar. Sai kin je kina ganawa da shi, idan ya sakar miki bakin aljihunsa sannan zaki zo ki ba mu namu kasan. Har kimanin dubu nawa? Ta ƙara tambayarsa. Miliyan 1 zaki kawo mana, in baki samu zuwa ba ki baya duk zan san yadda zan amsa. Tashi ki tafi na sallame ki. Hiba ce ta ƙara godiya sannan ta fito, sai ga ya duka tsaye daga can wani ɓangare tana kallon ɗakin da ta fito. Hiba ce ta karasa wajen ta da murmushi sannan ta kura mata ido. Ya duka tana kallon ta sai ta ji kamar wani abu ya shige ta. Sai ta saurin kawar da idonta tana cewa Hibba mu je masauki. To ta ce sannan ta bi bayan ta. Suna isa hotel ɗin da ta kama musu duk suka zube a gado. Ya duka ta ce ya kika ga aikin malam? Kamar yankan wuka, sai dai zan ja miki kunne. Kar ki sake ki faɗa wani labari na ko da Hajara ce, domin ina buƙatar sirri. A wani irin mamaki ya duka ta jiyo don ta bawa Hibba amsa cikin ɓacin rai saboda ta ga rainin hankalinta ya yi yawa. Ita ce ta kata amma saboda ta samu biyan buƙatar ta take ba ta umarni. Saudat ta isa makaranta cike da ɓacin rai wanda ƙawayenta suka shiga tambayar ta. Nan ta kwashe ta faɗa musu komai ga baki ɗayan su.
Nan suka shiga mamakin yadda Saudat ta yi saken da Mahmud zai yi mata haka. Cikin bacin rai Safara'u ta ce, ke kika bar shi, amma wallahi ya kamata ki ɗauki matakin da zai riƙa shakkaki. In ba haka ba zai ja ki a ƙasa. Na haka karki yarda ya gane rauninki. Wallahi ya ban mamaki, bai taɓa yi min haka ba. Dan duk faɗan da muke yana ajiye min kuɗin mota ko da ba na falon. Amma yau kirikiri ya ce bai da shi. Ya ma nuna rashin damuwarsa a kai. Abin da ya fi bani haushi yanda ya ji ya yake ce min komai da na yi mishi miyar lami. Ya fita sai da ya raba dare kafin ya dawo. Na bi shi ɗakin sa ya ce ba shi da lokaci na. Gaskiya shawarar da zan baki, ki fita harkar sa sai ya zo da kanshi ya nemi sulhu. In ba haka ba wallahi za ki ga ya fara miki ruwan wulakanci in kina bin shi. Cewar Aisha. Sauda ce ta gasgata maganar su, ta ɗan yi nazari kaɗan kafin ta sauke numfashi ta ce, Babes, kun san me? Goben Allah ya kai mu birthday ɗina, to kun san a gidan babana nake yi saboda Mahmud baya so, wai bid'a ce. To wannan karan na ce ba zan yi shagalin komai ba, baba ya ban kuɗi ina son na cika da na hannuna na siyi mota. To yanzu haka duk yan uwana sun turo mu kuɗi a account ɗina. Yanzu kuma na sauya shawara, ina ganin zan haɗa shagalin ƙarin shekara ta a gidana domin na nuna wa Mahmud bai isa ba. Na tabbatar zai jawo shi kuma ni hakan nake so. Dole ne ya bari na yi yadda nake so a gidan aure na. Amma ya kuka ce? Wow, wannan ai tunani ne mai kyau. Ki nuna masa kin isa ki yi abin da kike so wallahi. Cewar Sajida. Haka dai suka bata ƙwarin gwiwa akan hakan. Saudat ta ji daɗi. Nan da nan sai ta ji fushinta ya gushe. Suka shiga tsara yadda abin zai wakana, nan da nan suka shiga kiran waya. Daga mai kira inda za a haɗa birthday cake sai wacce ke kira inda za a haɗa snacks. Cikin ganganin lokaci suka shirya komai har da abubuwa masu kayatarwa. Suka yi hanyar har da kanofi suka yi hayarsa wanda za su kafa a tsakar gidanta don komai na buƙata, tare da ba da oda abincin da za a ci baki ɗaya. Hibba sai tura kuɗi ta akawun take na mutanen da za su yi mata aiki. Sai yamma suka rabu da cewa za su zo gidanta da wuri su fara shirya komai, ko makaranta ba za su je ba. Ko yau ma ba wata lecture da suka tsaya saurara. A jikin wata bishiya suka kare zaman su tare da tattauna yadda shagalin zai wakana. Sun gayyaci yan ajin su maza da mata har ma da wasu ƙawayen su. Mahmud daga makaranta ya wuce gidan Umma, nan ya sallama magarba da isha'i, ya ci ya koshi, sannan ya sallama da Umma ya tafi. Yana fita ya tsaya shagon wani abokin sa mai sai da maganin Islamic. Ya fakin mashin ɗinsa ya sako ya isa bakin shagon ya gaisa da waɗanda ke zaune a wajen. Sai shi ma ya zauna aka ci gaba da hira da shi. Haka ya bata lokaci a wajen har kusan ƙarfe 10:30 na dare. Lokacin ne kaninsa Mubarak ya zo wucewa ya gan shi, sai ya gaishe shi ya wuce. Mubarak yana isa gida ya faɗa wa Umma ya ga Mahmud. Mamaki ne ya kama ta, tana cewa tun na zufa min sallama ya tafi. Je ka kira min shi, ba na son irin wannan daren. Ga unguwarsu ba wasu mutane ne da su ba. Yanda duniyar nan ta zama sai addu'a, yanzu sai a ji mummunan labari. Mubarak ne ya ce to, sannan ya tafi kiran Mahmud din. Mahmud yana cikin cewa Umma tana kiransa sai ya sallama da abokansa ya hau mashin tare da Mubarak suka nufi gida. Sun samu Umma tana ta ƙoƙarin kwanciya, ta zauna a tsakar gida. Mahmud ne kan tabarma. Mubarak kuma ya wuce ɗakinsa. Umma ce ta kalli Mahmud da kyau har da wata 'yar rama da ta ga yayi. Gashi yayi duhu, alamu akwai abin da ke damunsa. Cikin kulawa ta ce, Mahmud, me yasa za ka yi dare ne? Ka san unguwar ku ihun ka banza barin ka wofi. Ko dai har yanzu baka daidaita da Saudat din ba ne shi yasa kake rage lokaci a waje? Umma, ina shirin tafiya Mubarak ya kira ni, ko babu komai kawai dai na jima ban gana da Malam Awal ba ne. Shine na tsaya a shagon sa mu gaisa, sai kuma na tadda abokanan mu. Shine na tsaya mai hira. To madalla, amma Mahmud, ko kuma kayi rashin lafiya ne? Naga kara mai kayi duhu. Ni duk ban kula ba sai yanzu da na kare maka kallo. La Umma, ba komai, kawai dai zirga zirga ce ta yau da kullum. To Allah ya sa mu dace, sai ka tashi ka tafi ka gaida iyalan naka. Mahmud ya amsa da amin, sannan ya sallama ya fito ya kama hanyar gida. Yana isa ya shiga cikin gidan ya rufe gate sai ya wuce falo ya sallama. Bai ga kowa ba ya rufe ƙofa ya wuce ɗakinsa don ya san yau Saudat ta yi fushi da shi. Ba za ta tsaya jiransa ba, neman in ma da ta jira shi neman fitina ne. Da safe shi ya shirya yaransa kamar yadda ta saba bar masa shirin su, ko kafin ta fito ya gama komai har sun karya zai wuce da su makaranta. Daga nan ya tsaya wajen aikinsa. Bai ajiye mata kuɗin mota ba ya wuce abinsa.
Saudat tana jin fitarsa ta fito tana murmushi, don dama duk ta kusa ya fice. Ta zauna a falon ta shiga kiraye-kirayen waya. Ba jimawa masu decoration suka zo suka fara aikin su. Zuwa ƙarfe 10 sun kammala sun wuce, sai ga ƙawayenta su ma sun zo tare da kek ɗinta na birthday. A taƙaice zuwa ƙarfe 1 gidan ya soma taruwa da jama'a, maza da mata. Sun gama da komai a tsakar gida, duk da filin gidan ya musu kaɗan, amma haka suka yi maneji. Wasu bakin suna falanta sun baje sai cin abinci suke yi. Gida aka ce mai da wake-waken banza da na wofi, wasu sai rawa suke tika. Gida ya koma kamar ba na Malam Muhammad ba. Kamar yadda suka tsara komai, ƙarfe 2 za a soma gudanar da shagalin. Haka kuwa babu African time suka fara. Saudat ta sha doguwar rigar shadda light purple wanda ta ji aiki sosai. Fuskar ta ta sha make up mai matuƙar ɗaukar hankali. Haka suka zaunar da ita wajen da aka yi wa decoration da furanni gami da balan-balan. Mai gabatarwa ya soma jawabi ana tafi tare da sakin wani sauti mai jan zuciya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.